Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 48. A ɓangaren Saifuddin kuwa, dawowarsa daga sallar isha kenan, kai tsaye bathroom ya nufa. Wanka yayi, haka ya fito jikinsa sai tashin kamshin turaren wanka yake. Tura wheelchair ɗin shi zuwa gaban dressing mirror. Cikin nutsuwa ya shafa wa jikinsa mai daddaɗan kamshi. Body spray ya fesa, sannan ya ja wheelchair ɗinsa ya ƙarasa gaban drawersa. Wani tirikwata jeans ya sanya tare da wata blue t-shirt mai kyau. Sake feshe jikinsa da turare yayi, sannan ya ƙarasa inda laptop ɗinsa take. Ɗauka ya tare da ajiye ta akan cinyarsa. Cikin nutsuwa ya soma daddannawa. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shigo, ta sha kwalliya cikin wata sleeping dress mai kama jiki. Kana ta saki ɗan gashinta wanda iyakarsa ya kwanto akan wuyanta. Tsaye ta a jikin ƙofar tana kallon sa, sosai yayi mata kyau. A kullum inda a ɓangaren ta ne ƙara kyau yake yi, tana masifar san shi, shi yasa take tsananin kishin sa. Ji take tamkar dan ita ɗaya aka halicce shi. Shi ko Saifuddin san ma bai san da zuwanta ba, saboda ya ba wa ƙofar shigowa ɗakin baya, sannan kuma gaba ɗaya hankalinsa akan laptop ɗinsa yake. Murmushi ta ɗanyi tare da takuwa ta ƙaraso inda yake, hannu da ta sa ta bayan sa kana ta rungume sa. Dan limshe idanun sa tare da cije labbansa. Dama ya san aje a zo dole sai ta zo ta katse sa daga abin da yake yi. Amina ko zagayewa ta gaban sa ta yi, ya zama suna fuskantar juna. Wani irin annuri ta hango akan fuskar tasa. Take ta ji kirjinta ya buga. Shi ko Saifuddin gani da ta kure sa da ido ya sa shi sakan mata murmushi. Ita ma ɗin murmushi ta sakan masa tare da ɗan dukuwa ta yi kissing ɗinsa akan goshinsa. Dago kyawawan idanunsa ya kalle ta, ɗan limshe idanun ya tare da miƙa mata hannunsa. Kama hannun nasa ta yi, shi ko ya jawo ta cikin jikinsa ya ajiye ta akan cinyoyin shi, ya zama suna fuskantar juna da kyau. Wani sakalin murmushi mata tare da zaro harshen shoje yana ɗan karkaɗa mata. Wani irin abu ta ji ya ratsa jiki da zuciyarta. Ido ta zuba mishi, ganin ya sanya lips ɗinsa ya ɗan yi wa kumatun ta kiss. Wani irin sanyi ta ji a cikin ranta. Hannayen sai sanya ya tallafa wa ɓatta. Haɗe fuskar soje ɗaya tare da kamo bakin ta yana kissing. Cikin jin daɗi da farin cikin da ta samu kanta a ciki ta kamo harshensa tana tsotsa. Tunaninta ne ya fara kwacewa sakamakon irin salon da ta je yana yi mata, wanda bai taɓa yi mata irinsa ba sai yau ɗin. Wani tunani da ya zo zuciyarta ne ya sa ta ɗan janye jikinta baya. Idanu ta ƙura masa tana mai ƙoƙarin karanta yanayin da yake ciki. Kyawun idanunsa ta kalla wanda suka kasa ɓoye abin da ke cikin zuciyarsa. Wani irin zallar farin ciki ta hango a can ƙasan idanunsa. Dubansa ta yi sosai, sheɗan na ingiza kishinta. Har yanzu fuskarsa ɗauke take da sirtaccen murmushi wanda ke nuni da can ƙasan zuciyarsa na danƙare da tarin farin ciki mai ratsa jiki da zuciya. Gashi har ya bayyana akan fuskarsa. Take wani tunani ya zo ranta, nan ko ta ji wani abu mai ɗaci ya tsaya a makoshinta. Tabbas ta san wannan farin ciki da ta hango a idanunsa ba wai na haka kawai ba ne. Ta san wannan farin cikin da take hango a idanunsa bai rasa nasaba da dawowar Zaliha. Abin da ranta ya saka mata kenan. Take wani irin ɓacin rai ya zo mata, matsanancin kishi da tsanar Zalihan ne suka rufe ta. A hankali ya sake matso fuskarsa gaba da nata. Kokarin sake kamo labbanta yake, cikin sauri ta janye jikinta baya. Ji ta gaba ɗaya idanunta na neman kawo ruwa, hakan ya sa ta juya da sauri ta fice daga cikin ɗakin. Binta da kallon mamaki saboda ganin yadda yanayin ta ya sauya lokaci ɗaya. Dan jimi yana tunanin shi dai bai mata komai ba, lokaci guda kuma ya saki murmushi. Mai da kansa ga laptop ɗinsa ya ci gaba da aikin da yake yi. Amina kuna fita daga cikin ɗakin kai tsaye ɗakin ta ta wuce, ranta na yi mata kuna. Akan gado ta zauna, take kuma sai ta jawa yana bin gefen idanunta. Hannu ta sa ta dafe kanta. Ita ta sani tabbas wannan farin cikin da ta gani akan fuskarsa. Duk dan saboda dawo aljannar ta sani. Tana son sa, shi yasa take jin kishin sa sosai. Ba ma kamar kyau da ta hango soyayyar Zalihan a cikin idanunsa. Bayan kuma ta san cewa Zaliha ta fita komai, kyau, sura da ma komai da komai. Tashi dai ta kashe hasken ɗakin nata, kana ta haye saman gado ta kwanta, gaba ɗaya ranta babu daɗi. Sai wajen ƙarfe 11 kafin ya kammala abin da yake yi. Har zuwa lokacin ko Amina bata dawo ba. Sosai abin ya ba su mamaki. Dan a iya sanin sa bai mata wani abu da zai bata ranta ba. Wai sai ɗauka tare da lalubo nan bata ya shiga rubuta mata text message kamar haka. Har yanzu fa ki nake jira, ban yi bacci ba, kuma baki zo ba. Please ki sauri ki zo, idan zaki taho ki taho min da Adil. Yana gama rubutun ya tura mata. Kokarin sauka daga kan wheelchair ɗinsa ya haura saman gadon. Daidai lokacin da saƙon ya zo mata kuwa tana kwance, sai dai ba bacci take yi ba. Gaba ɗaya tsananin kishinsa ya hana ta sakat. Ganin wayar ta kawo haske ne sa ta ɗauka ta duba. Tana gama karanta saƙon nasa ta maida wayar ta ajiye ba tare da ta yi masa reply ba. Saifuddin kwaɗan kishin gida yana jiran ko za ta shigo, amma shiru babu alamar ta, kuma sannan babu reply. Jawo wayar ta sai ya sake tura mata wani text ɗin. Shi ma sama da mintuna 10 aka kwashe babu amsa. Gana ka sa shi gyara kwanciyarsa tare da jawo blanket ya rufe jikinsa, cikin ransa ya ce, "Me hakan yake nufi kenan? Fushi ta tafi ko kuma me? To fi sabilillahi ma mene mata da za ta yi fushi da ni? To ko dai ta yi bacci ne?" Kansa ya girgiza tare da ɗage kafaɗinsa, cikin ransa ya ce, "Allah ya sani ban yi mata komai ba iya sani na, kuma ban yi komai da nufin bakanta mata ko cutar da ita ba. Domin na san sanda take min shi yasa nake ganin kimarta, san ba ni da nufin tozarta ta. Duk rintsi zan kasance mata adalin miji, jagora mai tausayinta." Maganar zuciya kuma yi, ban yi mata wani abu da ya kamata ta jawo shi ba. Well, za ma ta kawo kanta da kafafunta, kwaɗayi ya kawai cin gam ɗina. Sake gyara kwanciyar sa yana rufe idanunsa ko sai bacci dan dama a gaje yake. Amina ko da kyar ta iya baccin saboda duk juyin da za ta yi shedan da zafin kishi na zuzuta mata kyawun Zalihan da kuma zallar farin cikin da ta hango a cikin ƙwayar idanun Saifuddin suke mata gizo. Haka nan ta ji gaba ɗaya ta rena kanta, sannan kuma wata zuciya na faɗa mata cewa kada ta yi kuskuren wuce matsayinta saboda Zaliha zaɓin sa ce, ita ko zaɓin iyayensa ce ba tasa ba.
Kuma dama maza irin Saifu da rayuwarsu zai fi ne da kyawun mata irin su. Ta san kai tsaye ba za a ce mata mummuna ba, amma kuma idan aka sanya ta a layinsa Zaliha ba za ta gani ba. Don ko stage ɗin farko na kyau ba ta taka ba, domin ko a kyau suna stage ɗin a can sama yake, musamman Zaliha da ta haɗa komai da komai. Haka kishi yasa ta yi ta kuncewa da sakawa, daga ƙarshe dai haka bacci ya ɗauki taranta duk babu daɗi. Bangaren Zaliha ko kiran sallar farko na asuba akan kunnenta, kasancewar dama bata samu wani isasshen bacci ba. Duk inda ta suwa na kanta kuka ta kasa. Bangaren Zaliha kuwa kiran sallar farko na asuba a kunnenta, kasancewar dama bata yi wani isasshen bacci ba. Duk inda ta suwa na kanta kuka ta kasa. Haka ta waye garin yau din ma da wani sabon kuka. Cikin kukan haka ta je ta ɗoro alwala tare da zuwa ta gabatar da sallar asuba. Zama ta yi akan sallayan, nan cikin murya ta mai ɗauke da kuka ta karanta Alkur'ani, saboda ta san karanta sa zai yayi mata damuwa. Ta jima tana karatun, sai ta gari yayi haske kafin ta tashi daga kan sallayan. Zuwa lokacin idanunta sun sake luhu-luhu gwanin ban tausayi. Kallo ɗaya zaka mata kasan ta kwana kuka. Ƙarasawa jikin ƙofar ɗakin ta yi cikin sanyi ta fice daga cikin ɗakin, kai tsaye ɗakin Ummi ta nufa. A bakin ƙofar ta tsaya tare da yin knocking, daga cikin Ummi ta ba da izinin shigowa. A hankali ko ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga. Ganin Ummi na zaune akan gado yasa cikin sanyi ta ƙarasa tare da durƙusawa, cikin muryarta da ke rawa ta ce, "Ummi, ina kwana?" Murmushi Ummi ta tare da cewa, "Lafiya ƙalau Zaliha, ya jikin naki dai?" A sanye tare da muryarta da ke bayyana raunin da ta ce, "Da sauƙi." Kai Ummi ta jinjina cikin kulawa ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Sannan ki ƙara kwantar da hankalin kin ji, komai yi farko yana da ƙarshe. Haka ma kuma komai yi tsanani zai sauƙi da yadda Allah. Akwai yaushe kina sawa zuciyarki nutsuwa. Kin ga ko yawan kukan nan da kike ba shi da amfani. Ki yi haƙuri kin ji? Kaddara ce babu yanda ba ta zuwa bawa. Sai dai neman sauƙi a wajen Allah kawai." Kanta ta jinjina cikin muryarta da ke rawa ta ce, "To Ummi, to Ummi, amma kullum zuciyata ƙara karyewa take. Gani nake kamar baban malam ba zai taɓa yafe min ba. Tsoro nake ji Ummi, idan na mutu baban malam na fushi da ni samun aljanna zai yi min wahala. Kuma kowa na ce ya roƙa min baban malam sai ya ƙi. Har daɗi malam Adam shi ma na ce ya ba baban malam haƙuri, amma ya ce shi babu ruwansa, shi ma fushi yake da ni." Dan jimte tare da sakin shashsheka. A sanye ta ce, "Zakariya ya ce duk wanda na ɗauko don ya ba baban malam haƙuri ba zai haƙura ba, sai dai in Hamma Saif ne ya raka ni. Dan Allah Ummi ki roƙan min Hamma Saif ya yafe min, ya raka ni mu ba baban malam haƙuri. Idan baban malam bai yafe min ba na sani haske ba zai taɓa ziyartar rayuwata ba." Ta ƙare magana cikin yanayin ban tausayi, ga kuma hawayen da gaba ɗaya suka gama jiƙa mata fuska. Hannayen Zaliha Ummi ta kamo cikin sanyin kulawa haɗi da tausayawa ta ce, "Ki daina kuka, insha Allah zan faɗa masa kuma na san zai yafe miki. Sannan kuma zai raka ki ku je ku ba baban malam haƙuri. Ki tsaye da kukan haka kin ji?" Ummi ta faɗi magana cikin lallashi. Kanta ta jinjina saboda ta ɗan ji sanyi a ranta. Jin jikinta ta yi ta zauna a nan kusa da Ummi. A hankali ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, don a lokacin ne dawowarsa daga masallaci. Kusan a tare suka ɗago kansa suka kalle shi. Hakan ne sa idanunsu faɗawa cikin na juna. Lokaci guda ya kawar da duk wata annuri da ke kan fuskarsa. Ita ba sanye ta yi ƙasa da kanta, cikin haɗe fuska ya ƙaraso cikin ɗakin. Dan ma Ummi ta riga da ta gan shi ne, da a ce bata gansa ba babu abin da zai hana shi komawa inda ya fito. Ƙaraso a kusa da ummin nasa yi, haɗe hannayensa biyu yayi, kana cikin maganar kuraman sa ya gaida ita. Amsa masa gaisuwa Ummi tana ɗan sakin murmushi. A sanye Zaliha ta ɗago kanta cikin wata irin murya mai ɗauke da sarƙewa. A karan farko kenan a tarihin rayuwarta da za ta fara gaida shi. Cikin sheshekan kukan da ya taso mata ta ce, "Ina kwana?" Kasancewa yana iya kallon ta da gefen idanunsa ne ya sanya shi fahimta abin da ta ce. Amma sai share yi kamar bai gani ba, sai ma sake haɗe fuskarsa da yi, tare da suma ƙoƙarin ciro wayarsa daga aljihunsa. Ganin hakan ne ya sa Ummi sa ta ɗan taɓa shi, ɗago da kansa yayi kalli Ummin. Da idanu ta yi masa nuni da Zalihan, kana ta ce, "Ba ga Zaliha tana gaishe ka ba ne?" Ai tun ma kafin Ummi ta gama rufe bakin ta ya sake mai da kansa ƙasa, dan ba ma ya so ya fahimci abin da Ummin ke ƙoƙarin faɗa. A hankali tura wheelchair ɗinsa ya nufi hanyar fita daga ɗakin, ko inda Zaliha take bai kuma kallo ba. Baki buɗe Ummi ke kallon sa har ya fice daga cikin ɗakin. Kanta kawai ta girgiza tare da sakin boyayyen murmushi. Sai ta gano a ƙasan zuciyarsa wannan fushin da yake da Zaliha hukunta ta yake a cikin zuciyarsa. Kuma yana yi ne don ya gwada mata ɓacin ransa akan abin da ta aikata. Sannan kuma ya nuna mata kuskurensa da kuma sanin shi ma mutum ne kamar kowa. Yana da zuciya kuma zai hukunta ta muddin ta ɓata mishi. Sanin irin zazzafa soyayya da Saifuddin ɗin ke yi wa Zaliha ya sa Ummi sanin cewa ba zai taɓa iya yin haƙiƙanin baranta da ita ba. Ita kuwa Zaliha a sanye ta miƙe cikin sanyin da a yanzu ya zama tamkar ɗabi'arta ta ce, "Ummi, ina Raliya da Hayatuddin?" Dan murmushi Ummi ta tare da cewa, "Raliya na kicin, Hayatuddin kuma kin san yau weekend yana can yana baccin nasa da baya gajiya da shi." Kanta ta dan jinjina sannan ta ce, "To bari in je kicin in taya Raliya aikin." Da sauri Ummi ta ce, "A je ki kwanta." Za ta kuma yi magana Ummi ta ce, "Na ce ki je ki kwanta ki huta." Gani yadda Ummi ta yi magana cikin ba da umarni ya sa ta cewa, "To Ummi, bari na je na dan kwanta." Kai Ummi ta jinjina mata saboda duk wani koke-koken da ta yi a daren jiya, Ummi na jinta. Hakan ne ma ya sa ta san cewa Zalihan bata wani sami isasshen bacci ba. Tana fitowa daga cikin ɗakin Ummi ko suka yi karo da Hayatuddin, wanda da dukkan alama yanzu tashin sa. Dan sai hamma yake ta zubawa tare da miƙa. Ganin Zalihan ya sa shi sakin murmushi, karasuwa ya tare da kamo hannunta cikin kulawa ya ce, "Good morning my beautiful auntie, ya jikin naki?" Kanta ta dan jinjina masa alamar da sauƙi. Idanunta ne suka sauka akan Saifuddin da ke zaune akan kekensa ya ba su baya, yana ta faman aikin danna wayarsa. Saurin ɗauke idanunta daga kansa ta yi tare da yin ƙasa da kanta. Daidai lokacin Raliya ta fito daga cikin kicin, gaisawa suka yi cikin kulawa Raliya ke tambayar ta jikinta. Hayatuddin ne ya kamo hannun Zalihan tare da zaunar da ita akan ɗaya daga cikin kujerun falon cikin kulawa ya ce, "Adda Zaliha, dan Allah minti 2 ki jira ni anan ina zuwa."
Kai ta jinjina masa tare da sadda idanunta ƙasa, tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Amina ce ta buɗe ƙofar falon ta shigo, bakinta ɗauke da sallama. Shirye take tsab a cikin kayan aikinta, ga kuma kyakkyawan ɗanta Adil da ke riƙe a hannunta. Shigo ta falon koyi daidai da fitowar Ummi daga ɗaki. Jin ƙamshin turaren Amina ne ya sa shi ɗago kansa ya kalle ta. Ƙarasuwa cikin falon ta yi, daga nan Zaliha ko sai ta ci gaba ɗaya ranta yayi kunci. Dan durƙusawa ta yi aladabce ta gaishe da Ummi. Fuska ɗauke da fara'a da kulawa Ummi ta amsa, tare da miƙa hannu ta karɓi Adil da ke ta yi mata dariya irin tasu ta yara. Dago kai Zaliha ta yi, karɓ ko suka haɗa idanu da Amina. Kasancewar dama idanun Zaliha akan ta suke. Ta tsare ta da idanu kamar ta samu TV. Cikin sanyi Zalihan ta janye idanunta tare da cewa, "Amina, ina kwana?" Zazzaƙa muryar Zalihan da Aminan ta ji shi ya sanya bugun zuciya ta tsananta, wanda har ya sa ta kusa dabircewa. Cikin ina ta amsa da "Lafiya", dan za ta iya rantsewa ba ta taɓa jin murya mai daɗi a zahiri irin ta Zaliha ba. Kallon Adil da ke hannun Ummi Zaliha dai, cikin sa'a ko yaron shi ma kallon ta yake. Murmushi ta masa, sai kawai ya buɗe baki yana mata dariya. Wani irin kyau yaron ya yi mata, musamman ma yadda dimple ɗinsa suka lotsa da yana dariya. Lokaci guda ta ji ya shiga ranta. Hakan yasa ta mika hannu ta ɗauke shi, babu kiwa ko ya zo wajenta. Karɓarsa ta tana sakin sassanyen murmushi. Ummi ce ita ma ta murmushi cikin kulawa ta ce, "Lalle Adil ya ga diyarsa tunda bai yi mata kiwa ba." Kai Ummi ta dan jinjina tare da cewa, "Ai mai sunan baba malam ne." Wani irin farin ciki ne ya cika zuciyar Zaliha, sai kawai ta rungume yaron a jikinta tana jin sansa sosai a ranta. Haka nan sai take ji kamar ita ce ta haife shi. In ba gida idan take mata ba take ga kamar yaron yana kama da ita. Musamman dimple ɗinsa irin nata ne sak. Daidai nan Haidrin ya fito daga kicin, hannunsa ɗauke da kwafin da aka zuba yogurt a cikinsa. A kusa da Zaliha ya zauna tare da miƙa mata yogurt ɗin cikin kulawa ya ce, "Adda Zaliha, amsa ki sha. Alƙawari ne wa Zakariya cewa yau sai kin ci abinci. Saboda haka dan Allah ki sha kafin a gama breakfast." Dan maraice ce fuska ta yi, sai dai kuma ita kanta ta san cewa tana matsanancin jin yunwa. Hakan ne ma yasa ta amsa tare dan sha kaɗan. Kan Adil da hanyar yake kan cinyarta take shafawa, sosai yaron ya shiga ranta, tana jin san shi da ƙaunar shi a cikin ranta. Duk wannan wainar da ake toyawa, Amina idanu kawai ta zuba musu. Ita kam Allah ya sani ba ta gajiya da kallon Zaliha. To ita ma da take mace ba ta gajiya da kallonta, ina ga kuma namiji. Haka yasa kishin ta ƙara ninkuwa a ranta. Hayatuddin ne ya dago kansa ya dubi Aminan, murmushi ya dan saki cikin kulawa da girmamawa ya fuskance ta tare da cewa, "Anta Amina, ina kwana?" Ita ma murmushin ta mai masa tare da cewa, "Lafiya autan Ummi, ya rigima?" Murmushi kawai ba tare da ya ce mata komai ba, ya mai da hankalinsa wajen Zalihan tare da kisin ɗin goshin Adil da ke kan cinyar Zaliha. Wanda da ne kuma ta tabbata tsayawa zai yi ta mata rigima, amma yanzu gaba ɗaya hankalinsa na ga Zaliha. Hakan ne yasa a sanye ta juyar da kanta ɓangaren Saifuddin. Aiko idanunsa ne haɗi, dan dama kallon ta yake yi. Murmushi ta saka masa domin tana haushin nasa da take ji ya gushe. A yanda take matsanancin sansa ba ta jin za ta iya dogon fushi da shi, bari ta ɓata rawarta da tsalle. Shi ɗin ma murmushi ya mata tare da miƙa mata hannunsa. Ganin idanun su Ummi baya kansa yasa ta kama hannun nasa. Ga mamakin ta sai gani ta ya jawo ta dab da shi har jikinsa yana gogan na juna. Kasancewa jiya ba ɗaki ɗaya saka kwana bai sa bata gaishe shi ba sai yanzu. A hankali ta ce, "Ina kwana?" Kansa ya jinjina mata alamun lafiya sannan ya tallabo haɓarta. Kiss ya ɗora mata akan kumatunta da kuma bakinta. Ba ruwansa da wani jin kunya wai dan su Ummi suna falon, bari ya san idan su Ummi baya kansu. Gaba ɗayan sun ga abin da Saifuddin ɗin yi wa Amina. Hakan ne yasa suka janye idanunsu gefe. Zaliha ma da tsautsayi yasa ta dago, idanunta sun gane mata abin da ya faru. Kawar da kanta gefe ta tare ƙara manne Adil a jikinta, ko a jikinta ita kam, bata ma ji wani abu a dangane da su ba. Sai dai zuciyarta ta tsegunta mata cewa halan Amina matarsa ce kenan. Ummi ko tashi ta gaba ɗaya ta ma bar falon, dan ta gano cewa wannan sabo kulawan da Saifuddin din ya fara bawa Amina a gaban su wani salo ne. Kawai yayi ne saboda wata manufarsa daban. Amina ko da gangan ta kamo lips ɗinsa ita ma ta tsotsa, cikin sanyi murya ta ce, "I will miss you, dear." Sake manna masa wani kiss ɗin tai, sannan ta ɗan janye daga jikinsa. Hayatuddin ko baki ya saki na kallon ikon Allah. Zaliha ko san bata ƙara ɗago kanta ba ma, sai wasa take wa Adil, wanda da ka gani ka san tana jin san yaron har cikin ranta. Karasuwa inda suke Aminan ta yi tare da sanya hannunta ta ɗauki Adil, tana sakin murmushi mai ɗauke da ma'anoni kala-kala. Haka ta saba Adil aka faɗa ta tare da ficewa daga cikin falon. Wannan kiss ɗin da Saifuddin ya mata a gaban Zaliha ji take kamar kyauta zuciya sai bata a gaban Zaliha. Ji take ya gama mata komai, don ko ba kuma ya nuna wa Zaliha ita ma matarsa ce kuma yana son ta. Murmushi kawai take ta yi. Tashi Zaliha ta wuce ɗakin ta. Kusa rabin kwaf ta sha na yogurt ɗin sannan ta kwanta. A can falo kuwa, Raliya ce ta gama shirya musu abinci akan dining area. Ummi ce ta ce da Hayatuddin ya je ya kira Zaliha ta zo su yi break. Ko da je ɗakin iske ta yi tana bacci, dawa ya faɗa wa Ummi. Hakan ya sa Ummi ta sa Raliya ɗiba mata nata break ɗin daban. Sai da ta kusa kammala breakfast ɗin, Ummi ta ɗago kanta ta kalli Saifuddin wanda ke tsakale chips yana kaiwa bakinsa. A hankali yake tauna abincin yana yin komai nasa cikin nutsuwa. Gyara zama Ummi ta tare da muskutuwa ta kamo hannunsa. Dago kansa ya tare sakawa Ummin nasa murmushi. Ita ma Ummu murmushi ta yi masa cikin kulawa ta ce, "Ka bani key ɗin side ɗin Zaliha." Fuska ya ɗan kwaɓe tare da mata alamu shi bai san da key ɗin yake ba. Ofa ta tare da cewa, "Yayi kyau." Tsare shi da ido Ummi ta tana mai nazartar shi kana ta ce, "To ina so ka shirya an jima ka raka Zaliha ta bawa babu malam haƙuri, ko kuma shi ma makullin mota ta ka duba ka san inda suke ba." Take ne fuskar sai canza, kansa ya girgiza tare da ajiye spoon ɗin hannunsa. Idanu Ummi ta zuba masa ganin ya mata alamun dan Allah ta yi haƙuri, sai kuma ya ja wheelchair ɗinsa ya baya, tare da juyawa ya bar wajen baki ɗaya. Da idanu Ummi ta bi su har ya fice daga cikin falon. Kai kawai Ummi ta girgiza tare da tashi kai tsaye ta wuce ɗakin ta. Hayatuddin ma da ke zaune jiya gaba ɗaya jikinsa yayi sanyi, san bai so hakan ba. Ya so a ce Hamman nasa ya amince, saboda shi ma ya gamsu cewa da taimakon Hamman nashi ne kaɗai babu malam zai iya yin haƙuri ya fiye Adda Zalihan. Haka da suka kammala cin abincin nasa jikinsa a sanyaye. A can ɓangaren Saifuddin kuwa yana barin falon nasa kai tsaye ɓangaren sa ya nufa.
Sauka da kan wheelchair ɗin yayi tare da haurawa saman ɗaya daga cikin haɗaɗɗun kujerun falon ya kwanta. Idanunsa ya limshe na jin zuciyarsa na yi masa wani iri. Maganganun Ummi ne suka dawo cikin tunaninsa. A hankali girgiza kansa cikin zuciyarsa ya ce, "A da ni ba komai ba ne a wajenta, bata ɗauke ni a matsayin komai ba. Kullum idan akwai wata magana da za ta fito daga bakinta wacce ta shafe ni, to bai wuce kalmar kiyayya ba. Matsalar da ta faɗa yanzu shi yasa ta ɗauke ni wani mai muhimmanci a gare ta. Ta gudu ne saboda ba ta son aure na. Yanzu kuma gashi ta dawo tana nema ƙarƙashin inuwata. Haka kuma shine hadda wani neman alfarmata." Wani murmushi mai ciwo yayi tare da girgiza kansa, shi ba sakare ba ne. Ita ta yi amanta, saboda haka ita kaɗai za ta lashe. Yana gama tunanin ya gyara kwanciyarsa tare da limshe idanunsa, yana sakin ajiyar zuciya. A can ɓangaren faɗin Ummi kuwa, baccin Zaliha bai wani nisa sosai ba ta farka. Hayatuddin ne ya kawo mata abinci, haka ya saka ta gaba dole sai da ta ɗanci. Tana kammala kuwa ya miƙo mata ruwa da magungunan da ta sha. Nan ƙasan kafet ya zauna, ita kuwa tana kwance akan gado. Ganin cewa akwai damuwa a tattare da ita ne ya sa shi soma bata labarai, wanda ya san dole za su ɗebe mata kewa. Suna zaune aka Raliya ta shigo, a kusa da Zalihan ta zauna. Cikin kulawa ta ce, "Anta Zaliha, ya jikin naki?" Dan jinjina kanta ta yi a sanye ta ce, "Da sauƙi." Murmushi Raliya ta tare da faɗin, "Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi." Da Amin Zaliha ta amsa, haka dai suka ci gaba da hirarsu. Ita dai Zaliha idanu kawai ta zuba musu. Sau da yawa drama Hayatuddin da Raliya na burge ta, duk da ma yanzu akwai damuwa kwance a ƙasan zuciyarta. Suna haka Ummi ta shigo cikin ɗakin, ganin su a tare ne yasa ta saki murmushi. Sake gaishe ta Zalihan ta yi, ta amsa mata fuska a sake. Har cikin ranta ko ta ji daɗin ganin Zalihan cikin ɗan yanayi mai kyau. Kallon kayan da ke jikin Zalihan ta yi, take wani tunani ya zo mata. Hakan yasa ta ce da Hayatuddin ya zo ta aike shi. Ba musu kuwa tashi ba bayan ta, kai tsaye ɗakin ta suka wuce. Nan kan gado ta zauna tare da jawo jakarta, ta zage zip ɗin. "Maki zan aike ka ne ko San Supermarket?" Ta tambaye sa da yanayi na ɗan tunani. Zama ya kusa da ita tare da cewa, "Wani abu za a siyo miki ne?" "Kayan nake son ka siyo Zaliha. Ka gani bata zo da kayanta ba, faɗinta kuma a kulle yake. Na kuma ce min ku ya ba da kiɗin yayi min biris. Dama da ya ba da kiɗin sai na sa ko Raliya ce ta ɗebo mata sauran kayanta." Cikin zumuɗi Hayatuddin ya ce, "Ummi, Maki zan je. Wallahi dama ina kwaɗayin strawberry cake. Kin ga kawai sai na shiga Maki shawarma na saya. Na san ita ma a Zalihan idan na siyo mata za ta ci." Hararsa Ummi ta tare da cewa, "To sarkin kwaɗayi, an faɗa maka cewa dama kowa irin ka ne? Ko an ce ma kowa kwaɗayi kawai ya sa a gaba?" Murmushi ya cikin zaƙuwa ya ce, Ummi, baki san wace ce Adda Zaliha ba kenan. Ai shan zaƙin ta ko sha zama mu sai haka. Yanzu kawo kuɗin da je na siyo mata kayan." Kai kawai Ummi ta girgiza tare da zaro kuɗi akalla za su kai 70,000 a cikin jakarta ta miƙa masa. Cikin kulawa ta ce, "Ka nutsu dan Allah Hayatuddin, dogayen riguna nake son ka siyo mata masu kyau. Ni hankali na ma kwata-kwata bai kwanta da aiken ka ba. Dan tun da ka iya mota kuma shikenan ka zama a yawo. Dan ma ana zaman makokin nan ne da Zakariya za ku je, saboda hankali na zai fi kwanciya saboda ya fi ka nutsuwa wani lokacin." Dan bakin sa ya turo gaba cikin halin sakalcin sa ya ce, "Yanzu Ummi, dan Allah Zakariya ne ya fi ni nutsuwa?" Murmushi Ummi tana mai zuge zubin jakarta ta ce, "Ni ma zai sauri ka kawo min aikin da na ma, sannan kuma ka tabbata kai driving cikin nutsuwa." Haka ya fita daga ɗakin yana tasha kwaba da turo baki gaba. Tuno da cewa zai je siyi strawberry cake ne ya sa shi sakin murmushi. Haka ya fice daga cikin falon yana karkaɗa ɗan makullin motar da ke hannunsa. Zaliha da Raliya kuwa har yanzu suna tare. Hirar Raliya ke taiwa Zalihan, a haka har wani sabon baccin ya ɗauke ta. Ganin ta yi bacci ne ya sa Raliya sakin murmushi. Nan tashi ta fice daga ɗakin don zuwa kicin ɗora lunch. Ummi ko ganin fita Hayatuddin ya sa ta ɗauki wayarta, ta tura Saifuddin akan cewa tana son ganin sa. Tana nan zaune ko kuma tana bakwai ba a cika ba, sai gashi ya shigo cikin ɗakin. Har gaban Ummi ya ƙara so da kekensa, sai wani shagwabe fuska yake saboda ya san bai wuce maganar Zaliha Ummin za ta yi masa ba. Ummi ko ɗago kai ta dube sa cikin nutsuwa ta ce, "Wai Saifuddin, me kake nufi da Zaliha ne? Tun faje nake binka gaba ni kiɗin ɗakin ta amma kaki. Ko a nan kake son ta zauna mana bayan ga can ɗakin ta?" Dan kwaɓe fuska ya cikin body language ɗinsa ya ce, "Ni fa Ummi ban san inda kiɗin ɗakin ta yake ba." Gani abin da yake nufi ya sa Ummi ta dan buɗe baki da mamaki ta ce, "Baka san inda kiɗin yake ba kuma?" Kansa ya jinjina alamar eh, kuma har ga Allah ya mance inda kiɗin yake. Kai Ummi ta jinjina tare da cewa, "Sannu uban makaryata. Saifuddin, yaushe ka fara yi min ƙarya? Wato ma so kake ka ce kiɗin ya bata ko? Ina ce nan Adda Kurama ta amshi kiɗin ta tafi da shi, ko da ɗaya bai cika ba ka je har gidanta ka amsu. Ko kana tunanin ban da labari ne? Kaga tun kare na ya ɓaci, Saifuddin, ka buɗe yarinyar ɗakin ta ta koma ciki ta yi zamanta." Bakin sa ya turo gaba, san shi bai san Ummin ta yi masa maganar Zaliha. Ai kuma mai fari ita ce ta jawo. Haka nan saboda ta ɗauke sa karkaru sai ta gudu ta kuma dawo lokacin da take so. Kuma zancen gaskiya har ga Allah ya mance inda ya ɓoye kiɗin side ɗinta. Amma gashi Ummi gani take ƙarya yi mata, abin da bai taɓa kwatanta yi mata ba. Hararsa Ummi ta tare ɗan yin kwafa ta ce, "Ai mutum da taurin kai da riko sai ka ce mutanen farko, wallahi ka tabbata ka kawo min kiɗin nan tun kafin raina ya ɓaci. Idan ka ƙi ko zan sa a ɓalla ƙofar da ƙarfi." Ta koma ɗakinta ta zauna. Idanun sai ɗan zaro waje jin cewa za a ɓalla ƙofar. Tana cewa ƙofar ba za ta ɓallo ba ne ya sa shi ɗan sakin ajiyar zuciya. Hannunsa ya haɗe waje ɗaya alamun Ummin ta yi haƙuri, kuma shi ya mance inda kiɗin yake ne. Hararar shi ta ce, "To ba ta raka ta gidansa ta ba babanta haƙuri ba, ko shi ma ka mance hanyar gidan ne?" A hankali jujjuya mata kai alamun bai mance ba, sai kuma yi ƙasa da kanshi. Ganin cewa ba zai bi ta sauƙi bai sa Ummin cewa ya tashi ya je kawai. Yana fita ko Ummi ta yi kwafa tare da cewa, "Dan nema zan yi maganin ka ne." Daga haka ta tashi ta wuce toilet don ɗaura alwalar sallah azhar. Can ɓangaren Hayatuddin kuwa, saboda tsaba kuɗi na caransa sai da ya fara zuwa Maki Shawarma. Ya sayi strawberry cake ɗinsa, ya kuma haɗa da roasted fish, saboda ya san Adda Zalihan nasu kuma idan ya kai mata za ta ci. Sai da ya gama kwala masa kafin ya fito daga Maki Shawarma ɗin, kai tsaye nufi cikin Maki Supermarket. Bangaren da dogayen rigunan mata suke nufa, sosai ya darje wajen zaɓa wa Adda Zalihan nasa dogayen riguna masu kyau. Bai tsaya a nan ba kuwa, har da wasu riga da siket 'yan kanti masu kyau, kusan kala uku ya zaɓa mata.
Haka dai gama siyayya cikin nutsuwa sannan ya karasa wajen biyan kuɗi. Ko da aka yi lissafin kayan, kuɗin sun haura wanda ummin ta basa. Dan 70,000 ummin ta basa, kayan da ya siya ko sun haura haka, don kuɗin su 77,000 ne. Bai wani damu ba, haka ya zaro ATM card ɗinsa da ke cikin aljihunsa ya basu. Kasancewar dama yana ɗan ajiye kuɗaɗensa a nan cikin asusun banki, dan sau da yawa kuɗin da Hamman nasu ke basu ba kashewa yake ba. Yakan tara su ne idan sun ɗan yawa sai ya kai ƙaramin account ɗinsa na bank. Ba asalin babban da ake sa mishi kasan dukiyarsa ba, a ƙarami yake ɗan guntun ajiyarsa. Haka dai suka zare 7,000 ɗinsa suka bashi ATM card ɗinsa. Daga nan kuma suka zuba masa kayan a cikin leda. Har mota suka sa aka kai masa kayan, haka ya ɗauki hanyar gida sai ciye yake a cikin motar. Ko da ya ƙarasa gida kuwa, Ummi ya ba kayan, dan har zuwa lokacin Zaliha bata tashi ba. Babu laifi kuma Ummi ta yaba da rigunan dan sun kyau sosai. Saifuddin tun da ya bar faɗin Ummi ɓangaren sa ya koma, alwala ya sannan ya nufi masallaci. Tun da ya sallar azhar ko bai dawo gidan ba. Sai da direba ya kira suka fita saboda wani aiki da ya taso masa, dole sai da ya je ofis ɗinsu. Sai da kusa sallar la'asar sannan ya dawo, a nan masallacin ƙofar gidansa ya sallar la'asar, sannan ya shigo cikin gidan. Bangaren ummin nasa ya sake nufa. Don ko ɗazu ko da yana zaune a ofis sai da ya ga text message ɗin ta kan cewa lalle ya kawo mata key ɗin ɗakin Zaliha. Sannan kuma ya tabbata ya zo ya kai Zaliha gida ta ba babu malam haƙuri. Shi dai kam ya ma rasa yadda zai yi. Yana shiga falon ko ya iske Ummi da Ahmad, sai kuma Hayatuddin da ke zaune ƙasan Turkish carpet yana ta faman lodawa cikinsa abinci. Gani da fuskar Ummi take babu walwala a samanta, yasa ya ji jikinsa yayi sanyi. Karasuwa cikin falon ya tare da bawa Ahmad hannu suka gaisa, saboda yau duk ba su haɗu ba. Duban ummin nasa ya a sanye cikin body language ɗinsa ya mata sanin da gida. Kai kawai ta jinjina masa ko kallonsa ba ta yi ba. Hakan ne yasa jikinsa ƙara yin sanyi, san bai san fushin ummin nasa. Ummi ko da gangan ta nuna cewa tana fushi da shi, saboda ta san idan ba haka ta masa ba zai taɓa yin abin da ta saka shi ba. Raliya wanda shigowar ta falon kenan, ganin Hamman nata yasa ta wuce kicin. Abinci da drinks ta zubo masa, saboda yau din abin da ya fi so ta dafa. A nan gabansa ta ƙaraso tare da ɗan durƙusawa. Ƙoƙarin ajiye plate ɗin abincin a gabansa take, cikin sauri ɗan riƙe hannun ta da girgiza mata kai, alamun ya ƙoshi. Kallon sa ta fuskar ta ɗauke da ɗan damuwa, kansa ya jinjina mata alamun cewa ta yi haƙuri baya jin yunwa. A sanye ta ɗan daga kanta ta kalli Ummi, gani ta fuskar Ummin a tsuke, hakan ne yasa ta juya ta maida abincin kicin. Cikin sanyin jiki dan da madannin wheelchair ɗinsa tare da ƙarasa gaban Ummin nasa. Hannun ta ya kamo tare da ɗan shagwabe fuska, dago kai ta dube sa, rauraye da idanunsa, tare da yi mata alama kan cewar ta yi haƙuri kar ta yi fushi da shi. Gana hakan ne yasa ta sake haɗe fuska tare da ɗan kawar kanta gefe, cikin haɗa fuska ta ce, "Idan ma ni fushi da kai ai kai ka nema. Me yasa zan ta maimaita maka magana ɗaya amma ka kasa aiwatarwa? Tun jiya nake ta binka akan magana key ɗin ɗakin Zaliha, sannan ga kuma magana raka ta bawa malam haƙuri, amma gaba ɗaya ka share magana ta. Ban san yaushe ka zama haka ba Saifuddin, ban san kuma me ke damun ka ba. Ban san kuma me ke damun ka da har yasa ka kasa jin tausayin Zaliha a cikin ranka ba. To wallahi mutakar ba ɓacin raina kake son gani iri-iri ba. Tun wuri ka ɗauki yarinyar nan ku je ku ba malam haƙuri. Tunda dai idan har da kai ta je baban nata zai iya yafe mata." Idanun sa ya rintse lokaci guda zuciyarsa na buga da ƙarfi. Dan jin kekensa baya tare da zamewa ya durƙusa akan gwiwoyinsa. Sake kamo hannun ummin nasa yi lokaci guda ya shiga girgiza mata kai. Sosai rauni ya bayyana akan fuskarsa. Cikin body language ɗinsa ya ce, "Dan Allah Ummi ki haƙuri, ki bani kowane irin umarni ne zan bi, sannan kuma ba zan taɓa bijire miki ba. Amma dan Allah kada ki tirsasa ni akan cewa na raka Zaliha ta baba malam haƙuri. Idan na yi hakan Ummi zan cutu. Tunda bata san ina da kima ba sai yanzu da matsala ta taso mata. Kuma ma Ummi lokacin da ta yi laifin tare da ni ta yi ne? Ai ita kaɗai ta yi laifinta. Da ta zo guduwa kuma bata shawarce ni ba. Tana jin ta isa shi yasa ta gudu a lokacin da take so ta kuma dawo a lokacin da take so. Ni na san san bata shirya yin nadama ba. Kawai da rasuwa da Maryam ne, amma bacin haka ai ba za ta dawo ba." Duban sa Ummi ta tare dan girgiza kai. San bata taɓa tunanin cewa Saifuddin zai fushi akan maganar Zaliha ba. Amma babu komai ta yi masa uzuri, saboda ta san ba har zuciyarsa maganar da yake faɗa take fitowa ba. Gyara zaman ta cikin san nusar da shi da kuma yadda zai fahimta ta ce, "Kuma me Zaliha ta maka bai kamata ka yi irin wannan fushin da ita ba. Sannan kuma kai ma shaida ne akan irin damuwar da take ciki. Ta nake je a nan gaban ka ta suma. Ko so kake mu bar ta haka, mu zuba mata idanu ciwon zuciya ya kama ta? Ko so kake mu bar rayuwarta cikin garari? Ka kuwa san halin da take ciki? Ba ta da wani abin yi sai kuka dare da rana, ba ta da wani sauran farin ciki. Da wanne za ta ji? Mutuwar ƴar uwarta ko kunci da bakin cikin rayuwa? Ko Allah ma muna masa laifi mai girma, amma da mun kyakkyawan duba yake yafe mana. Saboda me yasa mu ba za mu yafe mata ba?" Rintsa idanun sai da ƙarfi tare da tattauna lips ɗinsa, sosai yake jin wani irin abu a zuciyarsa, wanda shi kansa ba zai iya fasara me yake ji ba. Raliya wadda tun idanunta sun ciko da ƙwalla ne ta matsa kusa da Ahmad, cikin sanyi ta yi masa alamar cewa ya taimaka ya sa baki har Saifuddin din ya raka Zaliha ta ba malam haƙuri. Saboda rashin agaza mata zai iya sawa ta kamu da wani ciwon, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda take wuni kuka. Jinjina mata kai Ahmad din ya alaman ya ji kuma zai yi wa Saifuddin din magana. Hayatuddin da ke zaune shi kansa sai da ji hawaye sun cika masa ido. Ummi ko gaba ɗaya ranta ya gama ɓaci domin shirin da Saifuddin din ya alama ce da ke nuna cewa har yanzu yana kan bakansa. Hakan ne yasa cikin fushi ta tashi ta nufi ɗakinta. Cikin sauri Zaliha da ke jikin ƙofa ta koma ɗakinta don ba ta son wani daga cikin su ya ganta, saboda tunda suka fara magana har zuwa yanzu tana jin su. Duk da cewa Saifuddin din baya magana, amma ainihin da yake magana kuramansa ya sa ta fahimci komai da ke zuciyarsa, ga kuma alamun fushi da yake da ita da ya bayyana ƙarara. Zamewa ta yi a nan jikin ƙofar ɗakin ta saki wani irin kuka mai taɓa zuciya. Dama shi kaɗai ne hope ɗinta, kuma shi ma gashi ya ƙi amincewa. Shikenan ba ta da wani mai taimakon ta a yanzu. Ta tabbata fushin uba da na uba yana kanta. Kuka ta shiga yi sosai sanin cewa ba ta da wata madafa. Ya za ta yi mijin da ƙarƙashin shi aljanna ta yake yana fushi da abin da ta aikata a baya, kana babanta mahaifi yana fushi da ita, ya za ta yi? Ta ina za ta fara neman yafiyar mijinta? Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku Ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 49. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.